إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى، yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Al'adabul Mufrad الجامع للآداب النبوية na الإمام أبي عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمة الله تعالى عليه وعلينا رحمة واسعة. Wanda yau muna 11 ga watan wato Sha'ban, hijirar annabinmu Muhammadu alaihi afdalus salati wa atammu taslim tana da shekara 1446, wanda shi daidai da 10 ga watan 2, 2025 miladiya. Darasinmu na 36, inda za mu tashi kan babi na 422, babun la yaqul abun. A mai hamma kada ya wangala baki, yayi wato ya yunkura zai magana lokacin da hamma ta tinkaro, ya wangale baki ya faɗi abu. Shi yasa malaman Qur'ani rahimahumullah suka ce idan mutum yana tilawar Qur'ani, idan hamma ta dusu sai ya tsaida karatun, dan wannan buɗe bakin ba zai ba shi daman ya faɗi kalma wadda take daidai ba. Wataƙila ma a daidai wani guri sai ya faɗi wata muguwar kalma, wanda dama ita hamma daga shedan ne. Malam ya ce, haddathana Muhammad ibn Salam, Muhammad ibn Salam al-Bikandi kenan, wanda ya rasu a shekara ta 160 da a ya rasu a shekara ta 222, shekara ta 160 daidai aka haife shi, ya rasu a shekara ta 225. Ana masa lakabi da muhaddithu ma wara an-nahar, wato malamin hadithi, malamin malaman hadithi na wara an-nahar, wato bayan rafi, bayan tsallaka teku kenan. Malam Zahabi yana cewa kana min aw'iyatil ilmi wa a'immati al-athar. Yana daga cikin bulgani jaka ta ilimi kuma shugabanni na athar. An ce ya haddace hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen 500,000. Ana masal a wato garin Bikan daɗin kusa da Bukhara ne, ana ce masa ma al-Bukhari ɗin. Sahal ibn Mutawakkil rahimahullahu ya ce, sami'tu Muhammad ibn Salam yaqul, naji Muhammad ibn Salam shine Albikandi yana cewa, anfaqtu fi talabil ilmi 40,000, na kashe kuɗi 40,000, wato dirhami irin kuɗin da masu daraja 40,000 saboda neman ilimi. Wa anfaqtu fi nashrihi 40,000, a wajen yada ilimin kuma nan ma na kashe 40,000, wato kamar yanzu ka ce tiriliyan a 40,000, don wancan kuɗaɗen a lokacin manyan kuɗaɗe ne a lokacin, wanda idan dirham, idan dinar ake nufi dinar, to duk dinari 20 shine ya kai nisabin zakka, wanda nisabin zakka yanzu a naira kana maganar wajen miliyan nawa ne, an gane ko? In an yi nisabin dinar ma wajen miliyan 4 ne. Idan kuma dirham ne, shi kuma dirhami 200 shine nisabin zakka. To nisabin dirham kaga idan aka ce wato kuɗin biliyoyi ne a wajen neman ilimi, wanda ya nuna maka dan Allah suke neman ilimin, kuma dan Allah suke kashi, suke yada ilimin. Su ilimin sun neme shi da kuɗaɗensu, sun zuba kuɗinsu, sun kashe kuɗinsu. Akwai Khalaf ibn Hisham al-Baghdadi rahimahullah, ɗaya daga cikin rawayen Imamu Hamza ibn Habib Zayyat rahmatullahi alaihi na qira'a, wanda kuma shi ma qari ne, yake cewa wata rana wani babi na nahawu ya rikice mini, fa anfaqtu 80 alfan hatta wa'aitu, Babi ne na nahau ya rikice mini, amma sai da na kashe 80,000 na kuɗi don na fahimci wannan babi, rahmatullahi alaihim. Imamul Bukhari babansa ya ban mai dukiya da yawa, shi mai littafin, amma a wajen neman ilimi duk ya kashe kuɗin, rahmatullahi alaihi. Saboda haka shi Muhammad bin Salam al-Bikandi ya ce na kashe anfaqtu 40 alfan fi talab al-ilm, na kashe 40,000 a wajen neman ilimi, wa anfaqtu 40 alfan fi nashri, wanda Allama a Ibn al-Athir a cikin at-Tahdhib wato ya faɗi wannan magana. Shine Muhammad ibn Salam al-Bikandi rahmatullahi alaihi. Waɗannan mutane ba za su wato ba za su zuba kuɗinsu a abin da ba su da yaƙinin cewa ibada suke ba ƙarama ba. Kuma duk hadithan da suka rawaito mana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga malamansu, daga malamansu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna da ilimi na sakankancewa, wato kamar yadda malamai suka ce yufidul ilma daruri, hadithi mutawatir yufidul ilma daruri, wasu suka ce yufidul ilma nazari. An gane alhadithun kuma al-ahad zai yufidul ilma nazari. An gane, so da haka suka dinga kashe kudadensu dan yada sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam qira'atan wa iqra'an. Haka aka karar da rayuwar, shi yasa tayi albarka. Allah ka ɓoye mana. Malai ya ce akbarana Makhlad qal akbarana Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Jurayj, an haife shi a shekara ta 80 bayan hijira, ya rasu a shekara ta 150, rahmatullahi alaihi, wanda malamin Qur'ani ne. Malamai suka ce akhadha al-qira'ata an Ibn Kathir, ya karɓi qira'ar Qur'ani a gurin Allama Abdullah ibn Kathir al-Makki, malamin qira'a ne, kamar yadda Ibn al-Jazari rahimahullah a cikin Gayatun Nihaya fi Tabaqatil Qurra ya ambato cewa akhadha al-qira'ata an Abdullah ibn Kathir wa akhadha anhu wa rawa anhu Sallam bin Sulaim at-Tawil, da kuma Yahya ibn Sa'id al-Ansari, da kuma Sufyan al-Thawri, sun rawaici Qur'ani a gurinsa. Malaman Qur'anin su ne kuma malaman hadithin, rahmatullahi alaihim. Kamar yadda Ibn al-Jazari sananne ne cewa malamin hadithi ne, sannan kuma malamin a harkar qira'at ma, in ka ji an ce shaykul kul, to da shi ake. In ka ji an ce al-muhaqqiq, an yi shiru a ilimin qira'at, to malam Ibn al-Jazari, Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Yusuf ibn al-Jazari, rahmatullahi alaihim rahmatan wasi'a. Waɗannan su suka yi wa su suka ɗauko mana dakon addinin, Allah ya hore su suka kawo mana gashi ga Qur'ani a gabanmu da isnadi silsila wadda take haɗewa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma hadithai waɗanda suke suma silsilar su take haɗewa zuwa ga annabinmu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim. Imamul Gazzali Muhammad ibn Abu Hamid, shi ma Muhammad ibn Muhammad al-Gazzali rahimahullah, yana cewa a aradna al-ilma la lillah fa aba an yakuna illa lillah. Ilimi da farko ba kaman ba dan Allah muke neman sa ba, mun neme shi ne dan mu samu kuɗi mai ɗaukaka. Sai muka buga muka buga, ilimin kuma ya ƙi ya samu, sai da muka yi dan Allah sannan muka sami ilimi. Ma'ana sai da muka yi domin Allah, muka tsaya muka ikhlasi, sai Allah ya ba mu. Muhaddithul al-asr Muhammad An-Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, cikin talauci ya tashi. Babansa shi mahaifinsa ma gyaran agogo yake, kuma irin wannan sana'ar shi ma yake. Amma da ya fara neman ilimi, ya mai da hankalinsa akan neman ilimi, sai da ya kasance ya danna, wato bashi da kuɗin sayan littafa, sai ya zo gurin babansa ya ɗan yi sati ko sati 2 suna gyaran agogo. Wato idan ya ɗan samu kuɗaɗen littafi sai ya tafi, sai kuɗin sun ƙare sannan ya dawo sana'a. Da haka Malam Albani ya yi karatu rahimahullah. Sai da ta kai ta kawo yana zuwa masu kasuwa, ya je kantinsu suna ciniki yana karanta littattafa. Wani lokacin ma su tashi su rufe shi da suka aminta da shi. Haka ya dinga yi sai da dai yayi karatun. Muhammadu Nasiruddin Al-Albani, wanda da irasu labirinsa da ya ba wa Jami'ar Islamiyya ta Madina, sai da aka yi sati, wani malamin yana cewa suna sai da aka yi sati ana jido littattafansa a tiriloli daga Jordan zuwa Madina, daga Urdun zuwa, daga Jordan zuwa Madina, ana kawo littattafan saboda yawansu. Amma ga da farko a yanayin da ya fara karatu, Kuma suka tsaya suka yi ikhlasi, suka yi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima, rahmatullahi alaihim. Amma duk da haka in an yi magana an girmama shi, an yi wa, sai ka ji yana kuka, yana cewa: "Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun, wala la tu'akhidni bima yaqulun." An ziga sai ce: "A'a, wane ni? Ni wato ainihin bawa ne, ɗalibin ilimi." An gane ko? So da haka haka malaman suke. Shi malam Ibnu Kathir Alqari, wanda Allama Ash-Shatibi rahimahullah ya ce: "Wa amma wa Makkatu Abdullah fiha muqamuhu huwa Ibnu Kathir, kathirul qaumi, kathirul qaumi mu'tala. Rawa Ahmad al-Bazzi lahu wa Muhammad ala sanadin wa huwa al-mulaqab Qumbula." Shi ko malam Ahmad al-Bazzi sai da shekara 40 shine liman, shine ladan a haramin Makka, shine kiran sallah, shine kuma liman. Wanda ya tuna min da rasuwar Malam Abbas wannan na CTV. Kaga shi zai kira sallah kuma shine liman. Allah ka gafarta masa. An gane ko? To Ahmadul Bazzi a haramin manzon Allah, a haramin Makka yi wannan, rahmatullahi alai. Muhammad Qumbul kuwa sai da ya kwamishinan 'yan sanda a Makka, daga baya kuma ya kufa ya koma kan Alqur'ani, rahmatullahi alal jami'. To saboda haka shi wato a Ibnu Jurayjin kenan. Shi kuma Ibnu Jurayj ya ce: "Akbarani Ibnu Abi Najih an Mujahid," daga Mujahid ibnu Jabr. Mujahid babban malamin nan na hadithi, rahmatullah alai, ana masa alkunya da Abul Hajjaj Mujahid ibn Jabr. An haife shi a shekara ta 21 bayan hijirar Annabi sallallahu, ya rasu shekara ta 104 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai suka ce shaykhul qurra'i wal mufassirin. Haka malam Zahabi ya ce shine shehin qari'ai na Qur'ani da kuma malaman tafsiri. Ka kuma ganewa cewa tafsirin da ake cewa tafsirin Ibn Kathir, ko kuma kafin shi tafsirin Ibn Jarir Tabari, a wanda ake masa lakabi da Fahalul Mufassirin, wanda ya rasu a shekara ta 310 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi malam Ibn Jarir Tabari tafsirin da ya hada wato tafsiri ne bil ma'thur, a ciro magana an wane, an wane, an wane, an wane zuwa kan sahabbai waɗanda su a zamanin su aka saukar da Alqur'ani, wani kuma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce: "Khudhul qur'ana an arba'in," ku karɓa Alqur'ani daga gurin mutum huɗu. Ba yana nufin iya ƙira'ar ba, da Qur'anin da ma'anarsa. Ai ya ce akwai Salim maula Abi Hudhaifa, akwai Abdullah ibn Mas'udin, akwai kuma Mu'adh ibn Jabal. An gane ko? Wa'annan da Annabi alaihi wasallam ya lissafo su, ya ce akwai Qur'ani a gunsu. To da Qur'anin da tafsirin suke su a lokacin su aka saukar, suna nan a zamanin suka yi zamanin asaru tanzil. Saboda haka su ne ƙurra, su suka kawo Ƙur'anin kuma su suka kawo fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tafsirin. Kai da baka na aka saukar, yaushe ka isa ka gane me ma saƙon yake nufi? Dole sai nasu din. Kuma in ka gangaro tafsirin su Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alai, wanda shi ma tafsiri ne bil ma'thur. In ka gangaro zuwa ga tafsirin su Abul Fida Ismail ibn Kathir al-Mu'arrikh al-Mufassir rahmatullahi alai, wanda ya rasu a shekara ta 774 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da su irin su Allamatul Baghawi, tafsiransu da suka hada, su ne qurra din kuma su ne mufassiruna din. Saboda haka ba wai wani abu ne daban ta hadithi daban, Qur'ani daban, ta fuskar ana nufin a wannan wasu mutane ne daban suka rawaito shi. A'a, mun sha faɗa muna maimaitawa a baya, hatta kira'o'in na Alqur'ani, su wanda suka rawaito hadisin dai su ne suka rawaito shi. Al-A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz, Abdullahi na Gwandu rahimahullah, sanda yake lissafo qurra'us sahaba da shi ya fara Al-A'raj. Shi kuma Al-A'raj ɗin nan Abdurrahman ibn Hurmuz almajirin Abu Hurairah ne, wanda shi kuma shine malamin Nafi' ibn Abi Nu'aym maula Ja'wana, wanda Imamu Nafi' kuma shine malamin Warshu. Wannan riwaya da kake ta Imamu Warshu, to riwayar Nafi', qira'an Nafi' ce, shi kuma daga gurin Abdurrahman ibn Hurmuz Al-A'raj, shi kuma daga gurin Abu Hurairah, ɗalibin Abu Hurairah ne, wanda a cikin Bukhari zaka yi ta ji ana an al-A'raj an Abdurrahman ibn Hurmuz. Su ne. So da ilimin hadithin nan da ilimin Qur'anin da qira'ar Qur'anin a gunsu aka karɓo. An gane ko? Kuma su suka ce maka wannan aya ce ta Alqur'ani, kuma duk zancen da aka ce ma wannan na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, yadda aka bashi jawami'ul kalimi, kana ji sai ka ji kanshin annabta a ciki.
Sahabi ma in yi magana, in yi idraji, ana bambancewa a ce wannan maganar sahabi ce. Malaman hadisi duk sun yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil aqabi minan nar. Ɗaya daga cikin murwaitan ya ce asbighul wudu'a, ku cika alwala, fa inna Abul Qasim. Ko a wata riwayar ba a sa wannan fa inna Abul Qasim, aka ce wailul lil aqabi minan nar. Malaman hadisi da suka ware suka ce wannan asbighul wudu'a din ba maganar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam, idraji ne a farkon hadisi. An gane ko? A haka kuma Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha take cewa in manzala ce idan Bilal ya kira sallah, mai azumi zai iya ci da idan zai azumi iya ci da sha, sai dai Abdullahi dan Ummi Maktum shine wanda in ya kira sallah ya ce fa innahu rajulun a'ma. Sai a wannan idraj ba na Aisha bace, cewa da aka yi rajulun a'ma ba maganar manzo Allah bace. Malamai sai da suka fayyace suka ce wannan maganar sahabi ce. So da aka maganar manzo Allah daban, maganar sahabi daban. Shi yasa suka kasa abubuwan. Akwai abin da ake kiransa al-hadith, al-hadithul marfu', akwai abin da ake kiransa al-khabar, akwai abin da ake kiransa al-athar. Al-athar shine ma udifa ila sahabi aw at-tabi'i. Al-khabar kuma zai zama al-hadith alladhi udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, zai iya zama kuma wato ainihin al-khabar alladhi udifa ila sahaba. Shi sa malamai suka bambance maka wa ma udifa lin nabil marfu'u wa ma li tabi'in huwa al-maqtu'u. Wanda aka raba annabi sai aka ce da shi marfu'i, wanda aka raba wa tabi'i sai aka ce masa wato ainihin wato wannan maqtu'i. Na hadisin sahabi kuma mawqufi. Idan ka je littattafa na musannafat, kamar irin su musannaf na Ibn Abi Shayba, wato Abubakar ibn Abi Shayba rahimahullah, ya kawo athar da mawqufat, wato da hadisai wanda suke mawqufai da kuma marfu'ai din, kuma su za su ce maka wannan mawqufi ne, wannan kaza, duk an fayyace. To idan ka ji malamai sun ce maka hadisi ya tabbata daga Annabi alaihi salam, ka nutsu kai addinin ka da shi, ka bi Allah da shi, zaka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan ka bi wato hanyar da ya ce taraktukum alal mahajjatil bayda. Shine ya faɗa, ya ce na bar ku a farar hanya tas, lailuha kanahariha, ni hanya ta daren kamar yini yake, babu wani duhu. Yace la yazigu anha illa halik, kamar yadda Muhammad ibn Yazid ibn Majah al-Qazwini Abu Abdullah ya fidda shi a cikin sunan ɗinsa, rahmatullahi alal jami'. To so da haka nan Mujahid ibn Jabr, wanda Imam Shafi'i Abu Idris, Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, wanda ya rasu a shekara ta 205 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fi dogara da tafsirin wato da aka rawaito daga Mujahid. Haka shi kansa Imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari din, wanda shi kuma Bukhari ya rasu a shekara ta 256 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fita dogara da tafsirin da aka karbo daga Mujahid, saboda shine sayyidul qurra'i wal mufassirin, shine a bakin su aka koyi Qur'ani, a bakin su kuma aka koyi tafsirin, wanda almajirin Abdullahi ibn Abbas ne. Shi ko Abdullahi ibn Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne masa addu'a na cewa Allah ya fahimtar da shi Alqur'ani, ya ce Allahumma faqihu fi din wa allimhu at-ta'wil. Ya Allah, ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi tawili. So da haka Mujahid ya ce yayi sauka mai kyau a gaban Ibn Abbas wajen sau bakwai, duk aya sai ya tsaya ya tambaye shi me take ɗauke da shi na qira'o'i da waye. Shine abin da sahabbai suke nufi da Abdullah bin Umar yake cewa Suratul Baqara da shekara 8 akan ta Sayyidina Umar. Suratul Baqara ba wai iya lafazin ba, dan yanzu a sati ɗaya ma sai yaro ya haddace Baqara, amma me ya sani da abin da Baqara take ɗauke da shi? To su ko sahabbai suna ɗaukan karatun tare da ma'anar da tafsirin, tare da ma'anar da tafsirin suke ɗaukan sa. Shi yasa kuma karatun su su ba sa sauri. Zaka ji daga mafi yawan saukewa Qur'ani da wuri, to ba abun su zaka ji wannan ba. Su karanta ayoyi 10 su tadabburin su yafi abin. Akwai sanda wani daga ciki yake cewa ya ji manzo Allah sallama ya karanta suratu al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, ya ce wani sai ya karance Baqara kafin Annabi ya karanta qul huwallahu ahad, saboda ba wai saurin karatun ba, guda tadabburin, tunda Allah ce liyadabbaru ayati. An gane ko? To haka suke karanta Qur'ani da bibiyar ma'anoninsa. Saboda haka da zarar an ce maka wannan abu ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin hadisi, a matsayin sunna, ka kankame shi ka bi Allah da shi kai tsaye. An gane ko? Kamar yadda mai 20 ya ce wa man kana alaqad faza man kana ar-rasulu imamahu yaqudu bihi nahwa an-najati zimamahu. Wanda ya zama manzo Allah ne jagoransa, ai ya tsira. To ba ma maganganun Annabi alaihi salatu wa salamu, Ai akwai maganganun waɗanda su ma sun haura shekara 1000, amma kuma suna nan ana cewa maganganun su ne. Kuma ya za a ce maganar manzo Allah sallama zai iya yiwa sahabi ne faɗa? Bi yiwu. In sahabi ne an faɗa abin da sahabi ya faɗa, in tabi'i ne haka, in hadisin ya ittisali an faɗa, in an yi inqita'i an faɗa. Sun ware, sun bakace, sun tace, sun yi littattafa siha, sun yi littattafa mawdu'at, an gane ko? Sun sa rariya, sun tace. Bayan haka ma littattafa aka dinga yi akan tarihin su wanda suka yi wa'annan riwaya. Akwai Al-Kamal wanda Malam Mizzi ya fara yi, Abul Hajjaj rahimahullah. Aka zo aka yi Tahdibu Al-Kamal, aka zo aka yi Tahdibu Tahdib, aka zo aka yi Siyar wanda ya haɗe da yawa, aka zo ga Tarikul Kabir, As-Sagir da waye na Imam al-Bukhari. Duk a gaya maka su waɗannan maɗauka addinin da Allah ya ware, waɗanda suka yi wannan addini hidima. Saboda haka in aka ce maka duk sanda kalma ta ƙwanƙwashi kunnanka aka ce manzon Allah sallama ya ce la darara wa la dirara, to ka tabbatar shi ya faɗa. In aka ce maka an ce innamal a'malu binniyat, ka tabbatar shi ya faɗa. Aka ce ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna, ba Aisha ce ta faɗa ba, shi ya faɗa. Aka ce ya ce buniyal islamu ala khamsin, ba Abdullahi Ibn Umar ba ne ya faɗa, shi ya faɗa. Aka ce maka inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, sai dai ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sadiqul masduq. Wa ya faɗa? Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Idan littafin Risala na Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Abi Zaid al-Qayrawani, wanda ya rasu wajen shekara ta 440 ina jin da wani abu ya rasu, har yanzu littafin Risala yana nan, kuma an yadda maganarsa ce shekara 1000, an yadda littafin mai risala ne. Idan maganganun kalmomin Sibawaihi na nahawu suna nan a rubuce ana danganawa ga Sibawaihi yau shekara 1400 da wani abu ko da 300 Sibawaihi. Idan maganganun Khalil ibn Ahmad al-Farahidi rahimahullah, wanda ya rasu shekara ta 150 bayan hijirar Annabi alaihi salam, na abin da yi na aru, an tabbatar buhurul arudiyya al-15 an karɓo su ne daga shi Khalil ibn Ahmad, wanda aka fashul aswad awsat ya ƙara bahari ɗaya, sai da aka ware aka ce ga maganganun Khalil, ga maganar Khalil ibn Ahmad al-Farahidi. In aka zo aka ce wada'un ilmun nahwi wane ne yayi, aka zo aka yi magana akan usulul fiqh Imam Shafi'i, aka zo aka ɗauko Muwatta, Imam Malik ya ce ga magana ta, ga kuma maganar Annabi alaihi salam. A ɗauko Risala ta Imam Shafi'i a ce ga maganarsa, ga fahimtarsa, an faɗa nuska nuska. A ɗauko Musnad na Imamu Ahmad, a ɗauko littattafa da aka yi a zamanin baya sama da shekara 1000, kuma a yadda waɗanda suka yi littafin maganganunsu ne, ƙarin bayaninsu ne akan fahimtar su ta fiqh, ko a luga, ko a usulul fiqh, ko a mustala, ko a kwarzanta wani, ko maganar nan da muke ta akan Mujahid, ai faɗowa aka yi ga abin da ya faɗa. Amma ga maganar Mujahid yau ta zo mana. Mujahid ya rasu shekara ta 104, amma ga maganarsa kana ji. To maganar Annabi ce sallallahu alaihi wasallama, zai yiwu ba za a ce ba shi ya faɗa ba? Ai kana jin ƙanshin maganar annabta, ka san maganar annabta ce. Yana da kamanceceniya da wato kamar yadda yake cewa utitu jawami alkalim. Ni ne mutumin da zan magana ɗaya sai kaga ta ƙunshi kalmomi masu yawa. So da haka da zara an ce ma ma'aikin Allah ya ce, ka kankane sallallahu alaihi wasallama, kai riko da wannan. Shi ne gaya mana ya ce kan na zo in samu ɗayanku ya kishingiɗa akan karagarsa, a kawo mai magana cikin magana ta, ya ce wa mu Alƙur'ani ya ishe mu, kawai ku riƙe kayanku. Sai ya ce eh, ni aka ba Ƙur'ani kuma an ban irinsa. Shine hadithansa sallallahu alaihi wasallam, maganganunsa, shine almuballighi anillah, shi ke gaya ma me Allah yake so, me Allah baya so, me Allah yake nufi da nan, me Allah ne baya nufi da nan. An gane ko? So da haka ka tsaya kai addinin ka, kuma dole ka tsaya kai karatun, ba haka ba a ruɗa ka. Don wani ne yake mun tambaya, sai hankali na ya tashi. Ya ji wani ya ce wai hadisan da ake dangana Annabi ma da yawa maganganun sahabi ne. Ya ce to shi hankalinsa ya tashi, yanzu duk waɗannan abin baɗan na ce la ilaha illallah. Kaga magana ɗaya ta jawo musiba. Shi yanzu yana cikin ruɗani, ya ce to yanzu duk waɗannan abubuwan da muke na sallah, na waye, na waye, da ya ce kudu anni a cikin aikin haji, to yanzu zai yi kenan ba shi ya ce a yi ba? Kaji ko?
Ko kuma ya ce a yanzu irin sallar nan da muke yi da aka ce ga yadda yake ruku'i, ga abin da yake karanta a ruku'i, duk a cikin hadithi ka samu, ga kuma yadda yake karatun Qur'ani, ga yadda kaza, ga yadda kaza. To ni malam abin ya ruɗan, nace to kaji matsala kenan. Shi yasa ba mutum bai san me zai faru ba, bayan ya faɗi magana ya kamata ya kiyaye ta. Wai wani ya ji ya faɗa haka, ya ce ai da yawa maganganun hadisin da ake dangana Annabi alaihi salam ma ba shi ya faɗa ba, sahabbai ne suka faɗa. A'a alaji, malamai ba kidahumai ba ne ba, sun ware maganar sahabbai, su da kansu suka ware maganganun su, aka kuma ware maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ne wannan shimfiɗa, saboda ba wai akan maganar wannan littafin da muke karantawa ne da yake cewa to muna cewa haddathana, kuma an ce annabi ya faɗa, kuma gashi wani malami ya ce ai da yawa maganganun ma. Na ce to ai baka ji muna cewa in mauqufi ne mu ce manzon Allah sallama ba shi ya faɗa ba, amma kuma ko maganar sahabi ce, mun gane ko, ai tafi maganar ka, tafi maganar ka. Saboda yana zamanin da yake tsarkakakken zamani, ballantana da yawa a maganganun sahabban, ko magana sahabi fa yayi, idan malamai suka jiyo ƙanshin maganar cewa wannan bata kamata faɗa da ka ba da fahimta, sai su ce wannan marfu'an ne hukman. Sahabi in ya ba da labarin samun lada akan wata ibada ko wata narko akan wani laifi, to ba zai faɗa da ka ba, ko da ya faɗa da kansa, to ana ɗaukan wannan a matsayin marfu'i hukman. Akwai wannan malaman mustalahul hadith rahmatullahi alal jami' sun yi bayani. To Allah ya sa dai magane. So da haka mutum ya tsaya nutsu yayi addinin sa cikin kwanciyar hankali. An baka ba ta harkar social media, ta harkar biye-biye, zaka ji ana ta wato abubuwa ana ruɗa mutane. Haka aka mun tambayar a can a wani guri muna karatu, haka tambayoyi uku dai wasu iri an ruɗa shi, yace tunda aka mai tambayar shi a cikin ruwan sanyi yake addinin, ya rasa yadda ne, ma'ana jikinsa cikin sanyi yake addinin. Sai na ga masa manganu cewa ga yadda yake, ga yadda yake, sannan ya ƙara samun nutsuwa. Na ce ka je kai addinin ka yadda ka nutsu ɗin nan da kake yi, abubuwan da kake yi, tunda kana da dalilai, ga abin da malaman fiqh suka faɗa, ga abin da kuma fiqhun nan da a ce kai ɗalibin ilimi ne, yawancin maganganun na zaga inda suka ɗauko dalilin su, to maganar haka take. Kuma in an ce Annabi alaihi salam ya faɗa, haka ne shi ya faɗa. Me daɗin su za su kana jin fa shi bikan dita yi 40,000 ya kashe, kuɗaɗen da kai in kai ne biloniya ne a garinka, saboda ya samu karatun, kuma ya kuma kashe wannan 40,000 ɗin wajen yaɗa karatun, kuma ya aikin dan neman duniya. A alaji, wace ɗaukaka yake nema a cikin wannan? Wallahi ba duniya suke nema ba. Ko da wasu daga cikinsu zaka ga Allah ba su duniya daga baya, amma ba ita suka nema ba. Ibnu Hajar al-Asqalani rahimahullah akan Fathul Bari shekara 32 yana bin littafin, ya kwanya dare dare yayi, ya baka ce ya cire ya sa, 32 yayi yana bibiyar wannan littafin, ya ciro ya ciro. Kuma duk wannan a ce Allah subhanahu wataala bai musu muwafaqar sun dace sun yi abin da ya kamata ba, haka kawai a wannan ba haka ba ne. Allah ka sa mu gane. To wannan yake cewa an Mujahid annahu sami'ahu yaqul, shi Mujahid yana cewa atasa ibnun li Abdullah ibn Umar, wata rana wani ɗa na Abdullahi dan Umar yayi attishawa, imma Abubakar wa imma Umar, ko dai ɗan sunansa Abubakar ko dai ɗan sunansa Umar. Kaga yadda sahabbai suke ko, hatta saboda tsabar ƙaunar juna, ƴaƴayensu ma sunan ƴan uwansu suke, abokansu suke sawa. Kamar yadda Sayyidina Ali yana da Abubakar, yana da Umar a gidan ƴaƴan Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To shi ma Abdullahi bin Umar yana da mai sunan babansa, kuma yana da sunan mai sunan abokin babansa Umar. Abdullah da Abubakar, a Umar da Abu Umar ibn Abdullah bin Umar, ko kuma Abubakar ibn Abdullah bin Umar. A sai ce faqala abun, da ya attishawa irin wangala bakin nan a faɗi wata kalma yayin da kai attishawa ɗin, ya faɗi wannan. Faqala Ibn Umar wa ma abun, to kuma me wani abun, ka tsaida magana mana. Yace inna abban ismu shaytanin min ash-shayatin, shi wannan abin da ka faɗa sunan wani shaydan ne. Ja'alaha bainal atasati wal hamd, shine ya sanya kalmar abun a tsakanin wato attishawa nake son ce ba hamma ba ko, a tsakanin attishawa da kuma hamdalanka, sai da ka faɗi sunansa sannan ka faɗi kai hamdala ɗin, attishawa nake son ce. Maimakon attishawa sai ka ji mutum ya faɗa. A na Hausa akwai wani abu da ake faɗa ko a cim, to ka wataƙila shi ma sunan attishin, kamar sunan abu ne, daga nan suka samu attishawa ko. To su a Larabci ana faɗan wannan. To so da haka Anan ma ka kalli saboda amana, sai ya ce Abdullahi bin Umar, bai ce manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam. To me yasa maganarsa take da daraja? Saboda sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Cewar da ya sunan shedan ne, ba zai faɗa da molanka ba ka kawai. Me zai ji daɗi da shi? Wanda yana daga cikin wanda ake wato wajen bin sunnar Annabi alaihi salam a cikin sahabbai, yana daga cikin wanda ake ɗaga wa tuta. Dan shi in zai taho Makka, ku ji yadda ake kiyaye ayyukan manzon Allah sallama. Idan zai taho Madina daga Makka, Makka daga Madina, tun da suka taho da Annabi alaihi salam, iya gura kun da ana akan yi sati a hanya ko kama ko abin da ya kama da haka. To in yayi tafiyar yini, a inda Annabi alaihi salam ya sauka ya salla azhar ranar farko, to shi ma anan zai azhar. A inda ya la'asar rana ta farko, anan zai yi la'asar. A inda ya magaruba, a inda ya kwana, gobe ma in tai zai tuna cewa a guri kaza manzo Allah ya sallar la'asar rana ta biyu da azhar. Haka yake haƙi so maka tsabar bin Annabi alaihi salam. Kai wata ran ma ana tafiya da almajiransa, suna zuwa ga hanya ba, ana cikin tafiya, suna zuwa wani guri sai aga ya saki hanya, ya dan shiga jeji haka ya dawo. Kuma suka tambaye shi suka ce, ya ga hanya ko mun ga ko ba abin da kai ce, eh, mun taho da Annabi daidai gurin nan naga ya dan shiga ya dawo, ni ma ne haka. La ilaha illallah. Sai ce ni ban tambaye shi ba me yasa yi, amma tunda dai shi yayi nayi, radiyallahu anhu. Da aka zo Fathu Makka, yana tunkudowa, da yake yana da girman jiki irin na babansa, manzo Allah sallallahu yana shiga ɗakin Ka'aba ya ji labari, sai ya taho da sauri. Sai manzo Allah sallallahu ya shiga da Uthman ibn Talha da Bilal, suna shiga sai manzo Allah ya ce a sa sakata, aka rufe. Ibn Umar ya tsaya yana ta tsotsuma, ya za a yi manzo Allah in ya shiga wani abu bai sani ba. Su ana budewa, manzo Allah sallama ya shigo ya fito, kan Bilal ya fito Ibn Umar ya sa kai ya zo ya tambaye shi, manzo Allah ya salla a ciki? Ya ce eh. Ina ne? Ya ce can gurin. Sai ya zo gurin ya kabbara ya salla. La ilaha illallah. Wannan shine Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu. To shine ya faɗa masa wannan. Wata rana ɗansa, shi kuma sunansa Bilal, shi ma sai kawai ice manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah, kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallacin Allah. Sai shi kuma yake ganin fitsarar da mata da wasu abubuwa da aka kirkiro bayan Annabi alaihi salam, sai yake cewa Allah la namna annahun, wallahi sai mun dinga hana su. Sai ku dinga zagin sa, aka ce ba a taba jin yayi zagi mummuna irin wannan akan yaron ba. Yace ukhbiruka ar rasulillah, in ce ma manzon Allah ya ce kana cewa ba ku hana shi, yace to ba ni ba kai, na daina ma magana. Ɗansa da ya haifa, kaji bai yadda suke, ridwanullahi alal jami'. To wannan hadisi shi ma sahihul isnad ne, al-Hafiz a cikin Fathul Bari ya inganta shi. Malai ce babu idza atasa mirara, idan kuma attishawa mutum ya buga ya buga ya buga ya ta attishawa. قال يتي حدثنا أبو الوليد قال حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثني إياس بن سلمة قال حدثني أبي قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فأطس رجل. Ita ina gurin Annabi alaihi salam sai kawai wani attishawa. Fa qala yarhamuka Allah, sai ce Allah ya maka rahama. Thumma atasa ukhra, sai kuma yin wata attishawar. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam hadha mazkum, yace a to wannan kuma an hadu da mura, sai a ji ne magani. An gane ko? Yawwa, kun ga maganar Annabi ce sallallahu alaihi wasallama, in mutum yayi kuma ya kuma yi, sai kuma ya zama wani abu daban, to ya zama mura. Wannan ma hadisi Allama Muslim, Imam Muslim ibn al-Hajjaj ya fidda shi, kaga ingantacce ne. Haka Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i rahimahullah, haka kuma Abu Dawud Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani, haka kuma Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi, haka kuma Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid ibn Majah al-Qazwini, haka kuma Abu Abdullah wa Abu Salih shine Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani, haka kuma Abu Sa'id wato Uthman ibn Sa'id ad-Darimi rahmatullahi ala al-jami'. Duka sun fidda hadisin amma da lafuza daban-daban. Malai ce haddathana Qutayba qala haddathana Sufyan an ibn Azlan an al-Maqburi an Sa'id an Abi Hurairah qala, daga Abu Hurairah yace, kaga nan ma magana Abu Hurairah ce, yace shammit wahidatan, in mutun ya attishawa sau ɗaya yace alhamdulillah, kace masa yarhamukallah. Wa thintain, in ya kuma yin ta biyu yace alhamdulillah, kace yarhamukumullah, yarhamakallah. Wa thalathan, in ya kuma yin ta uku kace da shi yace alhamdulillah, kace yarhamukallah. Fama kana ba'daha fa huwa mazkum, ba'da hadha fa mazkum. To daga nan kuma in ya kuma ta uku ta huɗu kuma, to ba mura an haɗu da yake mura yake, sai ku masa addu'a kuma Allah ya bashi lafiya, ba sai ka kuma maida masa ba. Kaga a baya an maga maka haƙƙi ne na musulmi in yi atishawa kamar yin masa, to in kai za uku shikenan kuma sai abin nan dan sai ya dakatar da ku kuma akan harkokin da kuke. Wannan ma athar ne wanda yake sahihul isnad, wanda Imam Abu Dawud ya fidda shi rahimahullah da hanyoyi daban-daban. Babu idza atasa al-yahudi, idan kuma yahudu wato la'anannan Allah ya yi attishawa ya za a yi? Malai ce haddathana Muhammad bin Yusuf qal haddathana Sufyan an Hakim ibn ad-Dailami An Abi Burda an Abi Musa qal, daga Abu Musa al-Ash'ari, wanda yana daga cikin qurra a cikin sahabbai kuma mai daɗin murya, Abdullah ibn Qais, qala, ya ce kana al-yahudu yata'atasun inda annabi sallallahu alaihi wasallama. Yahudawa sai su dan mutumin da magidanci, kaga wannan addu'ar ta manzo Allah banda goro kenan. Sai mutumin da magidancin da ya tashi da daddare kuma ya tada iyalansa suka yi sallah raka'a biyu, manzo Allah ya ce Allah ya ji kansa. Kana yin wannan addu'ar, Allah ya ji kanka. Allah ka samu cikin su. Haka kuma manzo Allah ya ce rahimallahu ra'an salla arba'an qabla al-asr. Allah yi wa mutum rahama wanda ya salla raka'a huɗu kafin la'asar. Kaga kana yin sallah raka'a huɗu kafin la'asar, ko gobe ne insha Allah ka shiga. Allah ka datar da mu. An gane ko? Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu rajulan samhan idha ba'a, samhan idha ishtara, samhan idha qada, samhan idha iqtada. Yace Allah ya ji kan mutumin da yake da saukin kai, in zai sayar maka da kaya so yake ka amfana, ba wai ibigi hancinka ba. In zai saya a gunka so yake ka karu, ba wai ibigi hancinka ba. Idan yana neman haƙƙinsa a gunka ba zai ƙure ba, so yake dai ya raba ka da haƙƙinka saboda haƙƙinsa, saboda kada Allah ya kama ka. Idan kuma kai ma kana neman haƙƙinsa, haka zai baka. Manzo Allah ya ce Allah ya ji kan wannan, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So da haka kaga Yahuda suna kwaɗayin addu'ar manzo Allah, kai kuma kana da ita ga ta nan tibiji tibiji da kai abin shikenan ka shiga cikin wannan addu'a. An gane ko? Yawwa, to Allah ka datar da mu. To kaji yadda ake cewa mutum wanda ba musulmi ba in yi atishawa. Malai ce haddathana Abu Hafsin Ali, Abu Hafs ibn Ali قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان قال حدثنا حكيم بن الديلمي قال حدثني أبو بردة عن أبيه مثله. Daga Abu Burda, shine dan gidan Abu Musa, shi ma da irinsa, wanda isnadinsa sahihi ne. Abu Dawud ya fidda shi, haka Tirmidhi ya fidda inganta, haka Al-Hakim Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah an-Naisaburi rahimahullah ya fidda shi, haka Allamatu Abu Ja'far at-Tahawi ya fidda hadithin. Babu tashmitir rajulil mar'a. To idan mace ana zaune da mace da namiji, sai mace ta yi attishawa, namiji zai mata yarhamukallah? Sai ce haddathana Farwa ibnu Abi al-Maghra al-Kindi wa Ahmad ibn Ishkab al-Hadrami as-Saffar qala haddathana al-Qasim ibn Malik al-Muzani an Asim ibn Kulayb an Abi Burda qal, daga Abu Burda ta ya ce dakaltu ala Abi Musa, na shiga gurin Abu Musa, mahaifinsa kenan, wa huwa fi baiti ibnatihi Ummul Fadl ibn al-Abbas, yana gidan yassa Ummul Fadl yar Abbas. Mun gane ko? Fa'adastu, ni sai ne attishawa, falam yushammitni, bai ce min yarhamukallah ba. Wa atasat, ita kuma ta attishawa, fashammata hay ce mata yarhamukallah. Fa akhbartu ummi, sai na da na ga babata, saboda babansa alaramma ne kuma yayi addu'a. Ka san ana buƙatar addu'ar masu daraja, tun daga can Yahuda suna son addu'ar Annabi alaihi salam, to kuma shi ma alaramma ne, in yi ma addu'a ana fatan karɓar ta a gurin Allah subhanahu wataala, saboda yawan ta'ammulinsa da Alqur'ani, saboda yawan karantawarsa ga Alqur'ani. To yana son shi Abu Musa ya ce masa yarhamukallah, sai bai gaya masa ba. Yace fashammataha fa akbarat ummi, sai ya je ga babarsa, matar shi Abu Musa kenan. Falamma an ataha, Abu Musa yana zuwa, waqa'at bihi, sai ta fara fada. Ka san mata, musamman matan malamai, an gane ko? Sai ta dirawa Abu Musa al-Ash'ari wa qalat, tace yanzu malam haka za ku ringa abu, ƴaƴan mutane suna karuwa, kun bar ƴaƴanku haka? A qasa ibni falam tushammithu, dan nayi attishawa baka ce mai yarhamukallah ba. Wa adasat, to nan kuma kishi ne na mata, tana tsoron kukar ta zama kishiyarta kenan ko? Amma ita da ta attishawa fashan mitha, fashan mattaha, kace mata yarhamukallah. Fa qala laha, sai ya ce ita inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, to ai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuli yana cewa idza atasa ahadukum, in ɗayan ku yi attishawa, fa hamidallah, ice alhamdulillah, fa shammituhu, ku ce da shi yarhamukallah. Wa in lam yahmadillah, in bai ce alhamdulillah ba, fala tushammitu, kada ku ce masa yarhamukallah. Wa inna ibnaki atas, dan kiɗin ko da dai ɗana ne amma ya attishawa, falam yahmadillah, bai ce alhamdulillah ba, falam ushammitu, ni ma ko ban ce masa yarhamukallah ba. Wa adasat, ita kuma ta attishawar, fa hamidatillah, tace alhamdulillah, fa shammattuha, ni ko nace mata yarhamukillah. Fa qalat ahsan, tace to kai baka da gaskiya kenan malam, kai daidai, malam kai daidai, eh ka kyauta. An gane ko? Nan ka duba a hadithin wanda yake Imam Muslim ya fidda shi da Abu Dawud da Tirmidhi rahmatullahi alal jami'. Ka duba Girmama Annabi alaihi salam gaske ne, abin da suna aiki da hadithin da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi. Ɗayan ku ba zai zama mummuni ba sai na fi soyuwa a gunsa a sama da ɗansa. Kaga yanzu ya fi san Annabi akan ɗan sallallahu alaihi wasallama. Kuma ita ma uwar Allah ya sa mai ilimi ce ko? Eh, da ba mai ilimi ba ce ta ce a dai ai da kai masa dai malam. To kaga alamar mai ilimi ce. To shi yasa kuma ake son shi ma malam ya auri wadda ta dan sani. Eh, ba kamar wadda wata ko ba ta zuwa islamiyya ne, Allahu ya alam. Da aka yi auren farkon tarewa kaga ana dafa kan mace ana mata addu'a ko ana kama kanta ta ihu ta ce wai zai tsafe ta, dama malami ko ya sai ne zai magance. An ce da ai su dama malamai kaza kaza, yana dafa kanta ta bige hannun, wai zai mata, ta ji ya fara addu'a, wai zai magance ta ko zai kaga ba karatu kenan. Allah shi kyauta. Eh, wani lokacin kuma a dinga samun akasi, kamar ɗazun nan wani malami yake faɗa, wata ce ita kuma ɗalibar Ƙur'ani ce mai son Ƙur'ani, sai ta auri wani, shi kuma irin mai yawan zaman gida ne, shi ɗan uwansu ne ya ce yana yawan zuwa shari'a, wai tana yawan damunsa da karatu. Wallahi tallahi, wai shi tana yawan damunsa da karatu. Eh, shine wani malami yake so a kawai wannan araba auren ta an daɗe da auren ta, ya ce shi tana yawan damunsa da karatu. An gane ko? Yawwa, to so da haka shi baya so sosai. An gane? Akwai wani malamin mu professor ne a BUK, shi ma yake ba mu labari, ya ce wata 'yar uwarsa aka yi aure a Maiduguri. Na farko alarammiya ce, tatacciyar alarammiya, shi gwani ne ma wanda yake faɗa wannan labarin. Sannan kuma lauya ce. Sai ce kuma aka aura mata likita. To magana ake na cewa wai kar Allah dai, to Allah ya bi, wai su likitoci ba su fiye damuwa da zama da matansu da waye ba. Sai aka ce to ai wacce Allah ya ba Qur'ani ya kamata mijin ta zanto mai yawan zama da ita ne. Sai yake cewa Allah shi wannan aure fa ba zai yi da ai ba. Aka ce ai dan uwansu ne. Yace to kenan ya hakura, likitan dan uwansu ne, shi bai damu da yawan zama da abin nan ba. An gane ko? Haka ne suka ce wa mafi yawa. Amma akwai likitocin da suke da lokacin, musamman likita a Najeriya, wani abin ne yake musu yawa, kai ne can, kai ne can, kai ne can, kai ne can. To cikin dare ma an kira ka, kuma ai kaida aikin sa ai dole ka je ko? To kaga da matsala. Ko ni a gwani abokin mu, aminin mu, Malam Ammar na Ɗorayi, wanda yake makarantar Mus'ab ibn Umair, wanda shi ma yana haddatar da yara musamman 'yan mata. Wata rana je na tarar da shi yana darasu na mace budurwa, ta rubuto nusufi iya mata darasu. Yace kuma tana level 4, wannan wajen shekara 10 ko in ce shekara 7 haka, tana level 4 a medicine a BUK, kuma ga ta alarammiya. Shine sai yake cewa to matsalar da muke samu mu haddatar da yara su samu tilawa, kuma a zo a aura musu wanda bai ma san darajar karatun ba, ko da dai ba makaranci ne amma ya san darajar karatun da ɗan sauƙi. Yace kwanan nan shi yake ga mu akwai yarinyar da suke musaffa da ita a makaranta, ita ta ce wa mijin da Allah ya auro mata wanci. Ka duba kishi ba irin na mace. Ya ce wa shi bai da ra'ayin mata biyu. Sai da ƙarshe tilawa ta zube, ya ce in ta ga musabaka ta kuka sau da tilawar ta shiga aurenta. Eh, to Allah ya kyauta. To so da haka nan dai kaga ita mata aran mata yi bayani, kuma ya gaya mata, kuma yaro ya so ya haɗa faɗa, kuma Allah ya sa uwar ita ma malama ce ta gane. Allah ya kyauta. Na'am. A kaga kenan a wannan mahallu shahid shine mace idan ta yi attishawa namiji ya iya ce mata yarhamukallah. Na'am.
Malam, kenan irin wannan hadisin su yara ba su sani ba kenan.
Ba su sani ba.
Yawwa.
Wata aka kama mata kai din ba?
A'a.
Wanne?
Da wannan in Annabi ya ce in kai atishawa baka ce alhamdulillah ba za a maka abin da ba.
Yawa, yaron bai sani ba.
Yaron bai sani ba.
Eh, ba sani ba, yaron bai sani ba. Da ya sani kaga ba zai wannan ba. Kuma ma mutum yana da ai san kai sosai. Wani lokacin shi dan gida ai wai shi bari ya taka doka tun da kawai, to kuma bai san an fi ganin manzo Allah akan dan kasancewarsa ɗansa, ba ruwansa, manzo Allah yake gani ba shi ba. An gane ko? Allah ka datar da mu. Babu tafa'ub, kaga ai gaba ba zai kuma ba, gaba ba zai kuma ba. Babu tafa'ub, shi kuma wannan hamma. Haddathana Abdullah ibn Yusuf قال أخبرنا مالك عن العلاء عن ابن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tatha'aba ahadukum, in ɗayan ku yayi hamma, in zai hamma, falyakzim mastata, ya cije ta gwargwadon iko. Wani kawai da ta zo sai wage baki. Baka taba ganin sarki yayi a gaban ka ba, ko ka taba gani? Ba sa yi, kuma tana zuwa musu ko yasa ake sa wannan abun ma, ko dariya za su yi sai sun daga abun sai su sheka dariyar su kuma yi su sauƙi. An gane? Saboda ladabin fada kowa ga wani ba.
Saboda haka musamman ana zaman fada, kai ka taba ganin wannan? Shi yasa wani lokaci in kaga sarki da kayan ƙanana sai kaga ba gane shi ba ko? Wani malami yana ba mu labari, wani an gayyato shi gidan sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ji kansa, ya zo ya gyaran city light ta lalace. To shi bai san sarki ba, inda shi a kaya yake ganin sa. Sai kawai ya zo na ya jingina tsani ya hau. To akwai bafadan da ya zo yake kula da shi. Can bafadan ko ya bashi ka ɗauko wani abu ne, shi kuma ya sako zai koma, to tsanin sai an dafa. Sai ga sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ji kansa, ya fito da yar shara. Sai ga ɗan tsoho ya ce, "Baba, da Allah dafa min nan." Shi ko ya zo ya dafa. Ba wannan ba waye, sai ga wannan bafadan ya dawo ya dafa kai aka, "Allah ya tsine maka dan talaka, Allah ya tsine maka, Allah ya tsine mun, Allah wai hadda shi." Ya yi dariyarsa kawai ya wuce. To ai bai san shi ba, shi na ruwansa. Haka ma an ce yana kasa yana raban kwabbai ran Juma'a da fura. Shi bai san an daina karɓan kwandaloli ba. Yara suna layi suna shiga, shi har kusan mutuwa sau bai san an daina karɓar kwandaloli ba. Shi duk kullum duk banki za a kawo masa ran Juma'a yana raba, sai ba da fura da wannan kwandalolin. Sai wani yaro ya zo, sai da ya bashi kwandalolin ya ce, "Ta ka riƙe kwandalolin ka, ni ba a bani alewa ina baya." Daga nan ne ya gane, an fa kasa gaya masa wai ba amfani da kwandala yanzu. Shi ne daga nan ya gane, oh, wato ashe shi yaran ya ba su ma wasa suke da su, ba a karɓa. Yanzu ni na fi shekara 10 ni ban ga kwandala ba ko. To saboda haka kwandaloli da lokacin yake bayarwa, sai ta ka riƙe ka ni ba na yaro ne ni na je ma kan ji ba a bani biskit da wannan. Shi ne daga da aka dare ita naira 10 ne ko 20 ake bayarwa. Allah ya ji kanshi da rahma. To so da haka dai kaga a nan abin da yake nuna mana cewa mutum bai kamata ya wankale bakinsa musamman a cikin jama'a. Kai ko kaɗai ne, kai kaɗai ne ba bai kamata ka yi irin wannan hamma ba haka. Babu mai yaqulu labbaika inda al-jawab. Idan an kira sunan mutum ya ce labbaika, me hukuncin wannan? An gane ko? Akwai kuskure da yawanci galibi ɗaliban Arabiya suke yi idan ana yi musu attendance. An gane ko? Idan an ce wane ko so ake a jikana nan ko, sai ka ji ya ce labbaika. Ita kuma ƙa'idar labbaika ana faɗinta ne wajen karɓan umarni. An gane ko? Sai dai ka ce hadir. Hadir ita ce daidai da present. An gane ko? Ai so yake ji kana nan ko? In ya zo shi fan masta yana kiran suna ko wane wane, sai ka ce hadir maimakon ka ce labbaika. In ka ce labbaika to an sa aiki za ka yi kenan. An gane ko? A kuma Allah da manzansa ake cewa labbaika. An gane ko? So to hukuncin kalmar labbaika din indal jawab, maimakon an kira sunanka ka ce na'am, ma'ana kana nufin a baka umarnin kawai ka tashi kai. Kamar gidan soja ko an ba da umarni sai me suke cewa? Yes sir ko ai ko duka masu damara ma ko, maimakon da an kira sunansa maimakon ya ce na'am sai ce yes sir. Tunda in dai oga ya kira suna ko umarni ne, obey before complain. So da ana kiran sunan yes sir, ma'ana ya shirya da an ce abin da zai yi. Wani lokacin kuma wani abin za a buga kawai ya san me ake nufi, ya sako kaya ya fito. To so da haka mutum ya ce labbaika, me hukuncin wannan? Malai sai haddathana Musa ibn Isma'il qala haddathana Hammam an Qatada an Anas an Mu'adh qala kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallama. Daga sayyidina Mu'adh ibn Jabal, mun faɗi shi yana daga cikin alarammomi a cikin sahabbai, kuma matasa, kuma annabi yana son sa sosai sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa inni la uhibbuka ya Mu'adh. Manzo Allah kirkire ce Mu'adh, ina kaunarka ƙauna ta musamman. An gane ko? Kaga mu ma so Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu. Annabi alaihi salam ya aika shi Yaman, ya je shi ya karbo, wato ya je shi ya karbo zakka. Ya masa doguwar rakiya a rayu a shekarar ƙarshe ta rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama. Mu'adh yana kan doki, annabi yana ƙasa sallallahu alaihi wasallama. Iya jin nauyi, manzo Allah yana ba komai ba komai, yana matashi fa malam. Saboda haka da ƙarshe dai sai yake cewa ta yi ma ya dawo sai dai zo ya samu kabarin shi sallallahu alaihi wasallam, yayi ta kuka. Ai ko ya tafi Yaman bai kota ta kusa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sallallahu alaihi wasallama. Mu'adh ibn Jabal saboda darajarsa manzo Allah har goyo shi yake akan jaki. Mutum wajen 40 a cikin sahabbai manzo Allah ya goya akan jaki, raƙumi. A ciki akwai Mu'adh ibn Jabal, akwai Usama ibn Zaid, akwai Fadlu ibn Abbas, akwai kuma Asma binti Abubakar, yar Nana Aisha ibn Sayyidina Abubakar. Duk an ga manzo Allah ya goyo su akan abin hawa ɗaya. Wannan kuma ba ƙaramin daraja bace ba. An gane ko?
Yanzu motar sarki za a shiga, kaga shi kadai yake dama zama ko? Sai shi kadai yake zama a baya dama. Akwai wani yaro su shi ma Allah ji kansa, an ce mutumin sarki ne Ado Bayero, Allah ji kansa. Da an dan samu matsala sai shi ma ya kwanta a baya ya kuma rawani kunne biyu. Da an gano sai a faɗa sarki, a to an dan samu matsala. Mutumin sa ne. To so da haka ya ce haddathana Musa ibn Isma'il qala an qala kuntu radifan nabi. Radif kamar yadda kake goye mutum a baya, an gane ko? Qala ya Mu'adh, manzo Allah ya ce ya Mu'adh, qultu labbaika wa sa'adai, nace ansawarka arziki na gare ka. Haka malaman sura suke fassarawa, kamar a ce sarkin yau gana sa'aima ko da Hausa ita ce wannan fili da sarki ya magana sa'aima, ma'ana ba sa'aki maka ba, an gane ko? Thumma qala mithlahu, manzo Allah kuma cewa ya Mu'adh, ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah, ansawarka arziki na gare ka ya Rasulullah. Ya Mu'adh, ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah, ansawarka arziki na gare ka ya Rasulullah. Thumma qala, sai ya ce hal tadri ma, kaga ya gama tara hankalinsa guguda, ya ce hal tadri ma haqqullahi ala al-ibad, ka kuwa san me haƙƙin Allah akan bayi? To mutum irin manzo Allah sai ya tambaye ka ko ka sani, ka ce ka sani, ai an tashi ga maka sai ka ji kamar baka taba sani ba. Sai ya ce Allah, qultu la, nace a a. A wata ce Allah wa rasuluhu a'lam. Qala, ya ce haqqullahi ala al-ibad, haƙƙin Allah akan bayi an yi abudu, su bauta mai, wala yushriku bihi shay'an, kasu masa shirka da komai. Thumma sara sa'atan, sai kuma dan yi tafiya sa'a guda. Fa qala ya Mu'ad, ya ce ya Mu'ad, daɗi fa yake jin yana kiran sunan nasa, sunan kai ya fata a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kaga ba arziki alaji yi kamar ni ɗin nan ya ce ya Bashir sallallahu alaihi wasallam. Yawa in aka zo shan tafkin Alkausara ko haka zai dinga kiran sunan mutane yana ilayya ilayya, zo taho nan taho nan, je ka sha Alkausara. Allah sa ya kira ni da wuri. Sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? Dama sunansa ne da ni na yi sa'a ko madalla. Yace fa qala ya Mu'ad, qultu labbaika wa sa'adaik, na kuma cewa an sawarka arziki na gare ka. Qala, ya ce hal tadri ma haqqul ibadi ala Allah, ka kuma san menene haƙƙin bayi akan Allah azza wa jal? Kaga sarkin da ya girmama ibwaya. Idza fa'alu dhalika, matakar sun aikata hakan, ma'ana sun sauke nasu haƙƙin, sai ya ce Allah yu'adhibahum, haƙƙin su akan Allah ba zai musu azaba ba, azaba ta duniya da ta lahira. Shine wani malami yana fassara sunan Allah As-Samad. As-Samad abin nufi da buƙata. Sau ɗaya zo a Qur'ani a cikin sura ta Ikhlasi, qul huwallahu ahad, surar da in ka maimaita ta sau uku manzo Allah sai ya ce ta'addulu thuluthal Qur'an, tana daidai da sulusun Al-Qur'ani. As-Samad wato abin nufi da buƙata. Malamin yake cewa Allah ta'ala bai haɗa ka da buƙata ba sai da ya nufin biya maka ita. Shi yasa shedan lokacin da aka yi annabi Adam, kamar isan da aka masa baki, aka masa dibara, yana ganin sa ya ce to wannan an hada shi da aiki, sai ya shigar sai ya fitar. To ko tunda zai shigar zai fitar, sai aka tanada masa abin da zai shigar din ya fitar a duniya. Allah subhanahu wataala da yayi mahaifa, da ya halicci ya mace, sai ya mata mahaifa, amma tana ƴar karama, mahaifar ba za ta cancanci ɗaukan ciki ba, sai lokacin da ta cancanta sai Allah subhanahu wataala ya sanya ajiya a cikinta. Ashe tun tana yarinya ya halicci wannan halittar a jikinta, subhanallah. To shine as-samad, abin nufi da buƙata. Yayin duk da yanzu ba kana buƙatar numfashi ba, to a goma kake nema as-samad. Yayin da manomi yayi shuka, me yake buƙata? A saukar da ruwa. Yayin da ɗan kasuwa ya kasa kaya, me yake buƙata? As-samadu ya kawo masa mai saya, buƙata ce. Yayin da mutum ya zuba shaya, me yake buƙata? As-samadu ya bashi wato riba a wannan shayar da yayin da wato ainihin ka tashi ka fita nema, wato kana nufin kana neman as-samadu ya baka. Yayin da mutum yayi aure, yana neman as-samadu ya bashi ƴaƴa ne. Yayin da mutum yake ƙoƙarin tarbiyyar ƴaƴansa, yana neman as-samadu ya saita masa ƴaƴansa zama na gari ne. Kamar yadda malamai suke cewa al-adabu min al-abi was-salahu min Allah. Uba ne zai min al-aba, iyaye su suke ladabtarwa, amma gyarawar Allah ne mai gyarawa. Shi yasa wani malamin mu ya ce suna Misra, suna ɗalibai, idan sun yo cefane za su girki, ka duba magana ta malamai, ya ce idan sun kunna gas, sun zuba shinkafa, sun yanka komai da nama sun zuba, sai malamin ya ce Allah mun yi namu muna jiran naka. Subhanallah. Wato wannan ba wutar ita ce take dafawa ba ko? Sau nawa za a gama dafawa kuma ba rabanka a ciki.
Wutar kuma Allah ya ce kar ta dafa, za ta dafa? To wato yana nuna ashe ɗan adam zai yi nasa ne, sai shi kuma Allah ya maka nasa subhanahu wata'ala. So da haka duk abin da kake so, shi yasa suka ce Allah subhanahu wata'ala ya tsara dama komai naka yana gunsa. To matuƙar ko komai naka yana gunsa, ba maganar ba zan iya ba. Shine wani malami ya ce wata kalmar ta la astati wannan bata. Ana maganar ka tashi kai kiyamul layl, aha mu ai kiyama ne, wa ce a dama kai aikin ka ne ba na Allah ba, nemi taimakon Allah ka gani mana in bai yi ba. Ana maganar kai aure, a idan wawa da su, to kai dama za ka riƙe ta, Allah za ka nemi taimako. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Amma fan baka sana'a kace za ka aure, wannan dama kai ma ba so kake kai auren ba, tunda Allah ta yake sana'a ko wabtagu min fadlihi, ku nemi falalarsa. Ai ko mutumin kirki ne ya ce ka nema zai baka, ballantana Allah, ballantana Allah subhanahu wataala. So da hakikanin dogaranka da Allah shine gwargwadon yanayin neman ka. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ku kyautata nema. Allah ya ce fabtagu indallahi rizqa. Ai ba da ƙarfin ku za ku nema ba, ku nemi arziki gun Allah subhanahu wataala. Amma kai kake neman, amma wa ke azurtawa din? Allah shine as-samad. To in ka tsaya da naka aikin, sai ya maka nasa aikin. Shine ma'anar as-samad. Naka aikin shine ibada. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba, in ji Allah, dan wani abu sai dan su bauta mini. Shi kuma nasa aikin shine abin da zaka ci ka sha kai buƙata. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata dabba a ban ƙasa daga numfashi zuwa yawun haɗiya zuwa abin da zaka ci zuwa ya zauna a cikin ka, duk aikin Allah ne subhanahu wataala. Yanzu yawun da yake bakinka, ai sai ka buƙata yake fito maka da shi ka haɗi ko? Kuma duk daɗin yawun bakin wani ba za ka ji ya maka daɗi ba sai naka nakan nan dai. An gane ko? So da haka Allah subhanahu wata'ala shi ya ma jiki duk abin da jikin yake buƙata kuma yana gurinsa. Shi ya yi ka, duk abin da kake buƙata na arzikin kuma yana gurinsa. Da inda zai baka ma gaba ɗaya na lokaci ɗaya, lalata za ka yi. To amma sai ajiye, dinga baka da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan. An gane ko? Saboda hikimarsa subhanahu wata'ala. Shi yasa ya ce Luqmanu ya ce ya bunay innaha in taku mithqala habatin min khardal. Kai ɗana, ƙwayar komayya, dan Allah ƙwayar komayya an kasa ta a hannunka ma nawa take? To in ta shiga ɗaki ɗaya nawa take? Za ta cika ɗaki? A cikin unguwa guda ƙwayar komayya nawa take? A cikin gari guda ƙwayar komayya nawa take? A cikin ƙasa guda ƙwayar komayya nawa take? A cikin wato ainihin continent guda ƙwayar komayya nawa take? A cikin duniya ƙwayar komayya nawa take? In ka haɗa sama da ƙasa ƙwayar komayya nawa take? Amma Allah yana ganin ta, kuma in rabanka ce sai ya kai maka ita subhanahu wataala. Yace fatakun fi sakra, in a cikin dutse kake, aw fil ard, ko a ƙasa, aw fi samawati, ya'ti biha Allah, sai Allah ya kawo maka ita, sai Allah ya kawo maka ita. Shi yasa iyayenmu na da, Allah ya saka musu, suke da wani irin wato ainihin tauhidi. Ana gama abinci, in baƙo ya zo sai a ce Allah ya kawo mai rabo ya ci. Amma na yanzu sai a ɓoye. Yi mai rabo, in dai ka zo gida an gama abinci, to ba sai da su cinye ba. Sai mai rabo, rabo ne ya kawo shi, rabon cin wannan abincin. Tun da sanda aka yi cefanen baya nan, aka yi waye ko aka yi noman, amma ran da za ka ci abin sai Allah ya sa ka je garin, ka je gidan, kana zuwa kuma an fito da abincin. Rabon ka ne, ya ce rabo ne ya kawo mutum. An gane ko? To shine wannan as-samad, abin nufi da buƙata. In ka kwanta bacci kana son a sa ma bacci, as-samad. In ka tashi daga bacci kana, idan lokacin tashin kai kana buƙatar me? A tashe ka, as-samad. In kana baccin nan kana buƙatar duk wata gaba ta jikinka ta ci gaba da aikin ta a yayin da ake bacci, as-samad subhanahu wa ta'ala. Kuma al-alim, kuma al-ahad. Shi ma al-ahad din sau ɗaya zo da matsayin sunan Allah a Qur'ani, shi ma as-samad sau ɗaya zo, saboda ya nuna maka shi ne kaɗai mai wannan sifa din. Duk wani wanda ba shi ba bai da wannan sifa din. Domin sau da yawa in wani ne ba shi ba, za ka so wani abu a gunsa, shi kuma ya ɗauka ba shi kake so ya baka. Amma bai yiwuwa ka so abu a gun Allah ka yi nufin wannan kuma ya baka ba shi ba, baya wannan, bai taɓa haka ba, saboda cikakken ikonsa da iliminsa. Akwai wani asar da wani malami yake faɗa, an ce akwai wani zamanin Annabi Musa ne, yana da gunki, as-sanam yake kiran sunan gunkin. Sai ya zo gurinsa yana ya sanam atini malan, ya saman, ya sanam, ma'ana sanam ka bani kaza, sanam ka bani kaza. Sai kuskure yayi harshen sai ya ce ya samad ka bani kaza. Sai ran nan sai ga buƙata ta biya. Annabi Musa ya ce ya Allah, so yake ce ya sanam Harshen sai ya kubuce, ya ce ya Samad. To ya za ka bashi bayan ba da kai yake ba? Ya ce ya Musa, idza qala ya sanam falam yujibhu wa qala ya samad falam ujibhu, wa mal farqu bayna as-sanami was samad? Idan ya ce ya sanam, shi da magunki bai san me yake cewa ba. Ni kuma ya ce da ni ya samadu, kuma ban ansa masa ba, me bambanci na ni tsakani da wancan? La ilaha illallah. So da haka muna roƙonsa, shi yasa a cikin sunayen ismul azam da annabi ya koyar mana da mu a cikin addu'a da ake roƙon Allah da su akwai as-samad, ko? Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ka anshi addu'o'in mu, Allah ka biya bukatun mu. Akwai ya malami yana faɗa cewa an samu karuwa na 'ya'ya biyu, muna addu'a Allah ya raya su, Allah ya musu albarka. Mu ma a gidanmu an samu karuwa na ɗa namiji, Allah ka musu albarka, Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka yi musu albarka. Duk wanda suka samu karuwa su ma Allah ya musu albarka.
Yallaɓai ya ce a gaya ma akwai yaron sa an kwantar da shi asibiti wajen, ina ga wajen kwana 5 haka.
Subhanallah. To an ce akwai ɗan gidan labai wanda ba lafiya yana asibiti, Allah ka ba shi lafiya. A gurguje, akwai wata baiwa Allah ta rubuto wai tambaya ta bayar tun satin da ya wuce, ko kuma neman abin nan. Wai abin da ta ce, wata ce ta zo har cikin gida ta same ta, wai ta cici mata mutunci, ta yi mata goriwa akan aure. Sai take cewa to dan Allah a gawa malam waye mata addu'a, Allah ya saka mata kuma akan abin da ta yi mata, kuma Allah ya bata mijin nagari. To zan mu ce Allah ya baki haƙuri, kada ya saka miki. Allah ya baki haƙuri, mijin da ake miki gori Allah ya baki. Allah ka bata nagari, Allah ka haɗa ta da nagari, Allah ka share mata hawayenta. Ita kuma wanda ta yi kuskuren Allah ka yafe mata, Allah ya sa ta tuba kuma ta daina. Mu kuma Allah jalla wa ala ka datar da mu. Kuma da muka faɗa cikin karatu, akwai Malam Abbas da ya rasu, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa ya huta, Allah ka yafe masa. Mu ma duka iyayenmu da suka rasu Allah ka gafarta musu. Wanda yaro Allah ka bashi lafiya, waɗannan haifa haifa Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi musu albarka, Allah ka hore wa iyayen, Allah ka yi mana albarka, Allah ka anshi addu'o'in mu. Ya Ahadu ya Samadu, ya Ahadu ya Samadu, ya Ahadu ya Samadu, anta bi hawaijina alim wa ala qada'iha qadir wa alayka yasir. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بفضلها يا رب لا تكلنا إلى أحد ولا تحوجنا إلى أحد، وغننا يا رب عن كل أحد. الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.